Kuna cikin aiki na wani series a duniyan nan, sai kwatsam aka ga ka fita ka koma kana yin naka. Me ya faru a wannan lokaci?
Ba don ba na so ba, na haƙura da A Duniya ne kawai don shi yaron ya fi mun fim ɗin.
Da an san ka da kuna da team ɗin mutum huɗu, kuna tafiya tare, Kumurci, Kazaza, Sinana, kuna rayuwar ku tare, sai aka ga gaba ɗaya kun watse, kowa ya kama hanyar gaban shi. Me ya faru? A yanda aka san character ɗinka a da, kana fitowa a ɗan daba, a mugu, characters ɗinka are negative. Ya kai ka canza daga character ɗinka da aka san ka da shi zuwa wannan character? Saboda mutane da dama na tabbata za su ce ta yaya yi haka, because ba a kallon ka a wannan matsayin. An ce yawancin matan da suke shigowa harkar fim ko kuke karɓan su. Ba ka tunanin cewa za ku iya ɗauko gurɓatattu ku kawo su masana'anta? Shiga harkar fim ko harkar waƙa, industry in general, za ka ga daga zero to hero. Amma idan ya zama sai ka ga ya canza hali, ya canza yanayin mu'amalar shi da mutane. Ina so in sani menene yake kawo irin wa'annan. Waye ya fara ɗora maka kyamara, sannan kuma waye mai gidanka a Kannywood industry? Ya Asasi, muna son mu sani menene alakarka da Ado Gidan Dabino? Mutum biyu, Ya Asasi, Falalu A. Ɗorayi, Ado Ahmad Gidan Dabino.
Eh, kowanne gaskiya matsayinsa daban.
Eh, amma dai duk da haka mun san matsayinsu daban. Amma za mu so ka ɗauki mutum ɗaya a ciki.